Baba Suda, Sarkin Labari.
Ganau sun ce sun ganta ta wuce da goyo ta yi wajen da rijiyar take, bayan an jima kaɗan kuma sai ga yarinyar da ake nema a rijiyar ta zama gawa.
Ganta da goyon wani abu a baya a rufe cikin hijabi, sai kuma aka ji labarin jefa ita waccan yarinya.
To fa ta riga ta saddakar ta miƙa wuya, mutuwa kawai take jira, ko a rataye ta ko a bindige, sai abin da hukuncin kotu ya yanke, don haka sai kawai take ta karanta kalmatin shahada.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To ma jiya aka yi a kotun, shi kuwa wani sangamin garjejen ƙato ya ɗaura wa motar kwali zare ya biyo titin tsohuwar BUK yana kiran fasinja.
Ya sa mata tayoyi, ya ɗaura mata zare yana ja titin BUK Road nan Gadon Kaya.
To ya zo danja, ‘yan karota sun tsayar da shi kuma gashi motar tasa babu lambar karotar, tabɗijan.
Ba lambar karota ba yi mata ba.
To Allah ya sa dai ba sanyi ne ya fara yin aiki ba, kuma majiya suka yi da ‘yan karotar. Ita kuwa wata akuya mai kunya da naƙuda ta kama ta ta gudu ta bar gidan saboda kunyar idan mutane kar su kalle mata haihuwa.
Ko jiya yini ta ma a gida a kulle kuma ba za ta haihu ba.
To bayan ta baro gidan dai ta tafi bakin titi can gefen wajen diga, waya can za ta je ta haihu.
Amma kuma kin ga yau da aka ga dai ba ta haihu ba kawai aka haƙura da aka sake ta, kuma gashi ta zo nan ɗin ta kuma haihu.
Kaji an yi aikin baban giwa, rufin kan uwar daɗi an gudu ba a tsira ba, duk da dai wani ɗan gidansu unguwar zoman akuyoyi ya bi ta har can ɗin ya kuma karɓi haihuwar tun da dai ta zo da gardama, majiya aka yi wannan haihuwa. Ita kuwa huɗubar Juma'a ta yau ta yi magana ne akan ciwon zuciyar da duk likitocin duniya babu wanda zai iya magance shi.
Ƙwarai da gaske, ai wannan ya fi ƙarfin malaman lafiya.
Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta umarci hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa da ke nan Kano NNPC da su kwashe sharar da suke jibgewa a gaban gidan man ko kuma gwamnati ta ƙwace iko da wajen. Kwamishinan Muhalli da Sauyin Yanayi na jihar Alhaji Nasiru Sule Garo ne ya bayyana hakan lokacin da ya ziyarci hukumar domin duba tsaftar muhalli na ƙarshen wata da ake gudanarwa a kasuwanni, tashoshin mota, ma'aikatan gwamnati da sauransu. A nan kuma hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bayyana cewa buhunan shinkafa 16,800 da aka gano kwanan nan a wani ɗakin ajiyar kaya da ke Hotoro Western Bypass ba kayan tallafi na gwamnatin tarayya ba ne. Mallakin wani mutum ne da yake ba da tallafinta ga al'umma. Shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kuɓutar da wata ƙaramar yarinya mai shekara 4 daga hannun masu garkuwa da mutane tare da kama wanda ake zargi da sace ta, bayan da mahaifinta mai suna Zulkifilu Abdullahi da ke zaune a ƙauyen Daka Tsalle a yankin ƙaramar hukumar Bebeji ya kai wa 'yan sanda ƙorafin sace 'yar tasa mai suna Nabila a ranar 22 ga watan Nuwamban da muke ciki. Husna Suleiman Ɗanladi daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ƙalubalancin bashi tare da jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
To bari mu fara da saƙon Ismail Tasiu Ahmad Hotoro, inda yake cewa tab ai Baba Suda wallahi bana son bashi kwata-kwata, ina iya ƙoƙari na wajen sauke shi a duk lokacin da na ɗauka. Fatan mu dai har kullum Allah ya ba mu ikon biya kafin wa'adin mu ya zo.
Shi kuwa Sabitu Lawan Ɗan Goroko cewa yake, ai Suda wani bashin idan ka ba wani ba zai karɓu ba, kawai sai dai ka bar masa saboda halin da yake ciki. Sakon Nazifa Alfijir Shekako cewa yake, tabbas biyan bashi imani ne, kamar yadda bayar da shi ma sai mai imani. Nafi Yusuf ɗan bagina ma a nashi ra'ayin cewa yayi, bashi abu ne mai wahalar gaske, dan shedan yana ba da gudunmawa wajen shiga lamarin bashi. Ni dai abin da sauƙi sai dai Allah ya ba mu damar biya, amma ba ni a layin masu ɓuya. Kuma shi ma mai ɓuyan yana son biya, abin ne ya fi ƙarfin shi, sai dai mu ce Allah ya karfa mana asiri. Sako daga Baba Rabilu. To bari mu karkare da saƙon Ibrahim Ilyasu Ɗorawar Sallau inda yake cewa gaskiya ne wannan Baba Suda bashi hanji ne.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli wani batu ne da ya samo asali daga garin da ka tsalle lokacin da aka nemi wata ƙaramar yarinya aka rasa sama ko ƙasa ana ta faman cigiya. Ƙarshe kuma aka tsinci gawarta a rijiya ta taso a kan ruwa, su kuma ga su malan sa'idinawa suka ce ai sun ga Aisha Hashimu. Ta wuce da goyo ta yi wajejan, don haka sai zargi ya faɗa a kanta kif ya rufe ta. Jami'an tsaro kuma suka ci kwikwiyo ta, kuma daga nan sai kota aka yi ta jalla kujalle ana hawa da saukan shari'a kusan shekaru 3 kenan, har ta kai yanzu alƙalin babbar kotun jiha mai lamba 11, Justice Nasiru Saminu a wannan karan ya kawo ƙarshen shari'ar ya wanke ta. Har ma lauyan da ke tsaya mata ya ce da su da, ko a kotun ma babu wani shaidar ido ganau guda ɗaya da ya je ya ba da shaida ta zahiri, kan cewa ya ganta ido da ido ta jefa ‘yar ƙaramar yarinyar a rijiya.
Babu ma wani shaida na ido na gani wanda ya ga abin. An dai samu wanda suka ce ne dai a ranar sun ganta da goyon wani abu a baya wanda suke zargin yaro ne ko yarinya, amma dai a rufe cikin hijabi. Sai kuma aka ji labarin jefa ita waccan yarinya wadda su shaidun sun tabbatar da cewa ba wai fuskar ta suka gani ba, sun dai ga kafa ne kurum da takalmi wanda suke zargin kamar yarinya ce a bayanta. Shine abin da ya faru.
To Aisha Hashimu dai ta ce ita har ma ta riga ta saddakar mutuwa kawai take jira, ko dai a rataye ta ko a bindige ta, sai abin da kotu ta yanke, don haka ma sai take ta karanta kalmatin shahada kullum.
I wallahi tsakanina ga Allah, wallahi da dai ne shahada dai kawai dai abin nan dai in dai ina da haƙƙi dai Allah zai saka mu, Allah kuma zai bi bayan mai gaskiya.
Ki me kika goya a bayan naki?
Wallahi ko ɗaya a lokacin ma wallahi bana nan.
To kuma yanzu gashi kotu ta wanke ki.
Allah na gode maka.
Yanzu ya kike ji a ranki?
Wallahi daɗi nake ji, na gode wa Allah dan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya leƙa mana shafin.
Safiyanu Mustapha Gaya ya ce gaskiya Baba Suda wannan baiwar Allah an cutar da ita, daga nan sai fashe da kuka. Abdullahi Wali zuwa cike ce babbar magana Baba Suda, ai daman an ce wata shari'a sai a lahira, Allah shine zai yi hukunci na gaskiya. Rusulani Shehu Kibiya ya ce subhanallah, ya ce wani rayuwa dai kam ya tabbata ba za mu taɓa rabuwa da ƙalubale ba. Kasim Isaac na Duku ya ce Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani, daga nan sai ya fashe da kuka. Nusaiba Abdulsalam ta ce ya salam, Allah sarki mata, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya, amma gaskiya sa idinawa ba ku yi wa kanku adalci ba, an yi maganar sa ido sai su ce wai mata sun fi sa ido. Allah dai ya shirye ku sa idinawa. Dahiru Tawbar kum shi kwa hannu ya ɗora a kai ce subhanallahi. Su da ya kamata mutane su dinga bincike ko kuma su sanar da mahukunta idan sun ga wani abu da ba su da shi ba, kar su yanke hukunci kamar irin yadda waɗannan sa'idinawa suka yi wannan baiwar Allah da bata ji ba bata gani ba. Hamisu Bala Hamisun Garko ya ce, Baba Suda Allah tsare mu da shiga abin da babu ruwanka. Makarkare da ra'ayin Nazi Samegu na gidan uwan Lamana da yake cewa Baba Suda gaskiya ya kamata al'umma su daina ɗaukar mataki da kansu, kotu kuma a dinga yanke hukunci a cikin gaggawa domin daina ajiye wasu a gidan yari. Daga nan sai ya fashe da kuka, kuma da kuka nasa makarkare wannan ra'ayi gare ka sauran ɗinki.
To madalla Yaba da aikin mai dala. Kuma yanzu za mu je masallacin Juma'a na Abdullahi bin Mas'ud da ke unguwar Kabuga ‘'yan Azara, mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar ta bakin limamin Malam Zakariya Abubakar, wadda ta magana akan ciwon zuciyar da duk likitocin duniya babu wanda ke da maganinsa.
Girman kai da jiji da kai da hasada da riya da kuma jiyarwa. Wayannan ababe gaba ɗaya sun shafi zuciyar ɗan adam ne.
To yanzu jami'an lafiya za a je a karɓi kati su rubuta magani a sha biyu sau uku da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, ko ya za a yi?
Addu'o'i za ka yi ka koma zuwa ga Allah, sai Allah ya yaye maka. Amma wannan ya fi ƙarfin malaman lafiya. Su ma kansu jami'an lafiya, su ma a cikin ma'aikatan su wani na ƙin wani ko yana hasada da wani. To su ma suna buƙatar su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya yaye musu.
Kenan su ma suna da cutar.
Ƙwarai da gaske, babu sunfin da babu: ma'aikacin lafiya, ma'aikacin kotu, ɗan jarida, alƙalai, duk suna ciki.
Har su ma malaman?
Ƙwarai, har malamai, ƙwarai da gaske, har malamai.
To Allah Ubangiji ya yaye wa bayi gaba ɗaya wannan ciwo, ya kuma ba da ikon komawa gurin Ubangijin, tunda dai shi kaɗai shi ke da magani. Allah ka ba mu lafiya ta zuciyar wadda maganin take gurin Ubangijin, har ma da lafiyar jiki da maganin yake gurin likitoci gaba ɗaya. Za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma wani sangamin garjejen ƙato ne ya ɗaura wa motar kwali zare ya biyo titin tsohuwar jami'ar Bayero yana kiran fasinja.
Ya sa mata tayoyi, ya ɗaura mata zare yana ja titin BUK Road nan Gadon Kaya.
Wace irin mota ce wannan?
Z ne.
Sunan motar kenan? Fasinjan ina kake ɗiba?
Gidan Murtala da ɗan Agundi da bakin asibiti sai Rijiyar Zaki.
Nawa ake biya?
Ana ba da 100, ana ba da 200, ana ba da 50 ko 30 ko 20.
A ina ka sha mai?
A wajen Erano.
Na nawa ka zuba mata motar?
Rabin gala.
To ko shin yana kashe wa ‘'yan Adaidaita Sahu kasuwa ya ɗauke musu fasinjoji? Wani ɗan adaidaita sawun ya ce ai ya san shi ba a hawa motar tasa, don wani lokacin ma da kansa yake gunjin motar.
Har gunji zaka je yana yawan lokacin ma yana gunji da ita, yana yawan ganin shi gaskiya. Tun daga Ɗorayi zaka yana ta zagaya har Gadon Kaya, yana yawan shi da shi kaɗai yake yawon shi. Da wannan motar ta wannan kwalin tashi.
To ya dai tsaya a bakin kwalejin legal ya ga ‘'yan mata sun taso sun taru, ya tsaya yana shuna musu motar sai suka watse.
A cikin gari na zuwa da Bata da 'Yan Kura da Sabon Gari da Rijiyar Zaki sai Janguza.
Tabɗijan, lalle fa ina fasinjan Janguza suke, ku zo ga melodi. Kuma a hannu guda ya je danja ‘'yan karota sun tsere da shi kuma gashi motar tasa babu lambar karota.
Ba lambar karota, ba yi mata ba.
Sai yaushe?
Yanzu za a yi mata bayan zuba.
To ko ‘'yan karotar ya suke da shi idan ya je danjar?
Mun hango shi ma wani zubin mukan tsaye da motoci mu ga ya wuce daga nan har cikin gari zai shiga, har nan bakin asibiti, har cikin kasuwar Rimi ma duk yana zuwa.
To kuma ba shi fa da lambar karota.
Lambar sa kenan motar sa.
Ai shi da driving license din kuma number karotan ai duk suna tare da shi.
To shi kun yafe mar kenan ko yaya?
A mun yafe masa mana, ai motar tasa kaga special ce.
Ku ‘yan karota ba kwa bincikar motocin irin waɗannan mutanen?
Yau kuma wanda bincike za a yi masa. An gaya maka shi komai fa shi ne. Kaga shi ne karotan kansa. Shi ne VIO. Shi ne road safety. Shi ne direba, shi ne kwandasta. Shi komai ya haɗa shi. Mu kawai abin da za mu masa illa iyaka kawai in muka ga motoci sun taho to mu tare masa, ai shi babba ne ya zo ya wuce.
To madalla da kulawa ‘yan karota, dama su ai irin waɗannan kullum kulawar suke buƙata, Allah ya ƙara lafiya. Za mu je ga rahoton yadda ita kuma wata akuya mai kunya da naƙuda ta kama ta ta gudu ta bar gidansu, saboda kunyar idan mutane kar a kalle mata haihuwa.
Tunda dai za ta haihu ko jiya yini ta ma a gida a kulle kuma ba za ta haihu ba.
To bayan ta baro gidan dai sai kuma ta tafi bakin titi can wajen gefen diga ta haihu.
Haji an yi aikin baban giwa, rufin kan uwar daɗi an gudu ba a tsira ba, ko da dai ɗan gidansu unguwar zoman akuyoyi ya biyo ta kuma sai gashi haihuwar ta zo da gardama, don haka sai ya karɓi haihuwar, ta haifi ‘ya'yanta guda uku.
Kin ga yau da aka ga dai bata haihu ba kawai aka haƙura da aka sake ta, kuma gashi ta zo nan ɗin ta kuma haihu. Ban fiye yi ba dai, amma dai babanmu tana yi, amma duk da tana yi ni ma dai na ga yadda take yi. To kuma ga abun kuma ya zo a kan gaba, ni ma kin ga in kwatanta ko kuma alhamdulillah an kwatanta an yi nasara.
To a kan batun da jakadiyar labarin Husna Suleiman Ɗanladi ta yi ƙoƙarin tuntuɓar likitan dabbobi, inda muka yi gamdakatar da Dakta Jibril Ibrahim Sanka da ke Jami'ar Bayero, wanda ya ce idan aka samu dabba mai kunya irin wannan har ma da sauran dabbobi masu haihuwa gaba ɗaya, asibitin dabbobi ya kamata a kai su, tunda dai ai su ba za su rinƙa jin kunyarsu ba, kuma ma ai a can ne za a ba su kulawar da ta dace.
Na farko dai gaskiya bai kamata a ce in dabba tana da ci a bar ta ringa yawo ba. Ya kamata a bar ta a gida ta daina yawo, a bata abinci da kuma duk abu kulawa yadda ya kamata. To amma barin ta a gida aka shirya mistake da farko, because za a iya samun matsala. Babban matsala shi ne a ɗauke ta a kai ta asibiti, tunda mafi yawancin haihuwa idan ta zo, idan ba a haihu ba za a iya yin operation ko a taimaka mata, duka ana iya yi.
To Allah ya sa an faɗaka, kuma madalla da wannan akuya mai kunya. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladin, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da yadda faifan bidiyo ke ta yawo a shafukan sada zumuntan na wata mata da ke jihar Sokoto mai suna Hamdiya Sidi Sharif, wadda aka yi zargin wasu mutane sun kama ta tare da yin garkuwa da ita, har ma suka daddake ta tare da ji mata raunuka a jikinta, suka jefar da ita a kan titi. An yi dai zargin an kama ta ne sakamakon wani bidiyo da ta fitar a shafukan sada zumunta tana nuna cewa mutanen cikin garin suna cikin damuwa, ya kamata a kai musu ɗauki, wanda kuma bata daɗe da fitar da wannan bidiyo ba ne aka kama ta, yayin da al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa subhanallahi, gaskiya kin sha wahala. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke to Allah ya bi miki hakkinki, yayin da kuma wasu ke cewa to Allah ya kiyaye gaba, amma kam ana fama da matsalar tsaro. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da wanda dattijo wanda ake kira da yar maraya ya fito yana zagin shugaban ɗariƙar Kwankwasiya wato Rabi'u Musa Kwankwaso a shafukan sada zumunta. Shi ma dai wannan bidiyo nasa ya kara ɗaya shafukan sada zumunta. Sai dai fa daga bisani ya fito ya bada haƙuri, har ma aka yi zargin wasu ne suka saka shi.
Kaga tun da ya sa ni a ganin sai ga kamar ne abun ba zai zama matsala ba, zai ta zama matsala.
Shi ma dai wannan labarin yana matuƙar yamutsa zo a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa to Allah ya kyauta. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke amma kam dattijo baka kyauta ba, ya kamata a dinga kiyaye mutunci. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke mu kan ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala, Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.